Dalilai guda huɗu da yasa mata ba su ƙaunarka. Idan ke mace ce, kada ki kalli wannan bidiyo ɗin. Sannan idan baka so mata su fara bibiyar ka, kada ka sake ka kalli wannan bidiyo ɗin har ƙarshe. Na huɗu daga ciki shine fi kowanne muhimmanci. Idan ka saurari wannan bidiyo ɗin har ƙarshe, zaka fahimci yadda zaka ƙaurace ma waɗannan matsalolin. Now, zan taimaka ma a matsayin brother ne to understand irin wannan patterns ɗin and yadda zaka iya taimakon kanka da su. Na farko cikin abin da mata ba su so, secretly sun san ba su so, shine mutum mai yawan magana. Yawan magana in the sense that yau ka fara alaƙa da wannan ko kuma yau ka fara tarayya da wannan, before you know it ka zayyana komi da komi da ya kamata a sani game da kai, komi da ya kamata a sani da wanda bai kamata a sani ba, da matsalolin rayuwanka da duk wani abin da ya kamata ya kasance kawai like mata ba su wannan. Ina faɗi ma wannan ne a matsayina na wanda ya interacting da mata a jami'a, a matsayina na wanda ya class rep. Ka san me ake nufi in mutum ya yi class rep a jami'a? Jami'a ma irin Ahmadu Bello University Zaria, wanda take da first class mata a Najeriya, kuma class rep ɗin da ne a cikin department ɗin da ya fi kowanne department tara mata, biological science. That's the honest truth. So I'm telling you the facts based on reality, abin da na san mata ba su so kenan. So now, mutum mai yawan magana ya kasance ko da yaushe da an haɗu da kai lokaci guda za a bayyana, like they see you finish. Ya kasance kawai daga inda ya zamto cewa sun san komai daga gare ka, they move to the next person. So yawan magana is one of the things that you need to really really reduce. Na biyu daga ciki, which is the most important thing, shine what dressing da kuma yanayin yadda kake kanshi jikinka. Dressing in the sense that akwai wanda za ka gani completely su dressing ne ba san yadda za su yi shi ba, ba sai su combination nan da can ba, anyhow kawai suke shiga. Da kuma duk inda suka shiga wuri za ka gani turare wannan ba su taɓa da 10,000 ba ko 20,000 ko 10,000 ma ne ba su taɓa kashe ma kansu ba suka sai wani turare mai kyau. Ana magana da kai, but yanayin dressing ɗinka, yanayin yadda kai presenting ɗin kanka, which is one of the most important thing da mata suke buƙata. Ya kasance you are dressing, akalla ba a ce ka je ka yi ƙarya ba, but you should dress nicely, you should look good. Sannan kuma ya kasance ba wani ɗan odour ko wani abu da ake ji in an tattare da kai especially. So na ƙarshe, na huɗu daga na uku daga ciki kuma, na uku kuma shine too much availability. Ya kasance ko da yaushe kana nan. In yau aka kira ka, "Baby, ya kake?" ko kuma "Ya kike?" kana nan. An jima kana nan, ko da yaushe available. Ba wani lokacin da za a neme ka a ji baka nan ko unavailable. You are always available, like you are always available, ko da yaushe kana nan. In ma wani abu ne, like ba wani abu tattare da kai wanda you are not busy, you are not busy with your own life. Kuma wannan shine dalilin da zai leading din mu zuwa na ƙarshen point din, which is the most important part of it. Too much availability zai sa a losing interest da kai because you are always available, ba feeling naka ko da yaushe kana nan 24/7. So na the most important thing, oga kwata-kwata, shine money. Duk wannan abin da nake faɗi, forget, idan baka da kuɗi, nothing is going to work. In kana da kuɗi shine zai cover ma duk wannan abubuwan. Ma'ana in kana da kuɗi, da wannan ba wanda zai tsaya wani dogon long talk da kake gani da sauransu, they are going to really go with you. And shi yasa har gobe nake recommending young guys to start doing something, start learning skills, start learning skills and start making your own money. Now, to help you out as a brother, to help you out, zan maku recommending skills. You can come to my DM. Akwai hanyoyin da ake yi ana koyar skills wanda ake samun kuɗi online. Za ka iya tura man DM, I'm going to qualify you, ya kasance ka je ka koya wannan skills ɗin, ka fara taimakawa ma kanka. The honest truth is that duk wani abin da kake da shi, forget about komai da komai, in kana da wannan kuɗin, you have your own money. Definitely zai cover wannan sauran mistake ɗin da kake da su, and that's what you are going to do. So now, lastly, abin da nake so kai ma in ka saurara wannan bidiyo ɗin har ƙarshe, ke ma in kin saurara har ƙarshe, tunda na ce kada ki saurara, just share this video because za ta taimaka mutane dama waɗanda suka kasa gane waɗannan abubuwan da ya kamata su gane ɗabi'un mata da kuma za su fara taimakon kansu su daina irin mistake ɗin da suke. This is for you. So make sure you follow this account, make sure you like, make sure you share the video. See you in my next video.